Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun 'yan sanda sun samu gagarumar nasara inda suka kama wasu manya-manyan ɓarayi bayan sun kashe wani mai sana'an POS. Su dai waɗannan ɓarayi, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya faɗa, bayan sun riga sun shiga hannu, sun tare wannan mai sana'an POS ne bayan ya taso daga wajen sana'arsa, inda suka biyo shi a kan mashin, wanda ɗaya daga cikinsu ya buga mai wuƙa, wanda take yanke a nan wannan mai sana'an POS ya mutu. Wanda kuma ganin haka su kuma matasan wannan yanki suka tasar ma wa'innan ɓarayi, inda Allah ya ba su nasarar kama wasu daga cikin wa'innan ɓarayi, take yanke suka kashe su, suka ƙona gawar. Shi dai wannan wanda ake zantawa da shi, shi ma ce a lokacin da aka kama waɗancan ɓarayi, to lallai shi yana daga gaba ne kuma yana akan mashin. To ganin cewar ya ji an fara ihu ɓarayi, dalilin da yasa kenan ya hau kan mashin ɗinsa ya ci gaba da gudu. Ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke cewa, kwaɗayi mabuɗin wahala, to lalle wannan magana gaskiya ne, domin ko da wani lokaci in dai har ka ce kai yanzu a wannan rayuwa ba za ka tashi ka nemi na kanka ba, kana jiran jama'a ne su nemo ka sace, to lallai ka riga ka gamu da wahala, tunda ka ga yanzu sun yi biyu babu ko ɗaya kenan. Na farko sun je su ƙwata na wani, ba samu nasarar ƙwatar na wani ba, sannan kuma an kama su an kashe su. Sannan kuma shi kanshi yanzu wannan wanda yake da rai, kun ga yanzu idan an je kotu, alƙali ba zai duba cewar a'a, an kashe ƴan uwansa shi a yi mashi sassauci ba. A'a, idan hukuncin kisa ne ya kama a yi masa, to lallai shi ma sai an masa, tunda tare ne suka haɗa kai suka je suka yi wannan mummunan aikin ɓarna. Ko da wani lokaci mutanenmu da dama ba wani abu ke cutar su ba shine raina sana'a. Za ka ga mutum yana da ƴar ƙaramar sana'arsa wacce kullum zai fita ya yi cikin rufin asirin Allah, to amma kuma sai ya rena ta, ya ce lallai shi sai ya sami mai yawa. Kuma wajen ƙoƙarin ka sami mai yawa, to a ƙarshe sai ka rasa duka, tunda kaga yanzu su wa'innan wanda aka kama aka kashe, kaga shikenan su sun riga ma sun bar duniya gabaki ɗaya. Shi kuma yanzu wannan wanda yake da rai a ƙarshe zai dawoma a cikin baƙin ciki, tunda kaga za a kai shi gidan yari a tsare shi, tsarewa ce kuma wacce ba san radda za a sake shi ba, wataƙila ma a nan zai gama rayuwarsa a ɗaure a cikin wulaƙanci. Wanda kuma idan da ya haƙura yanzu ya je ya ci gaba da yin ƙaramar sana'a kamar yadda ya faɗa cewar lallai shi mutum ne wanda yake bin babban mota irin na Dangote, wanda kuma kun san akwai abin da ake kira waju, wanda za ka ga an ɗauro shanu da awaki, wanda kuma lallai shi ɗan waju shi zai tsaya dinga kula da wa'innan har a je Legas, sannan akwai kuɗi da ake biyan sa na musamman. To mutumin da yake da irin wannan sana'a, amma kuma saboda sanin zuciya na mutanenmu na arewa, haka kuma ya yi watsi da wannan sana'a ya bata ya shiga wannan harkar son zuciya, wanda kuma kowa ya san cewar wannan sana'a na sata ba ƙaramin matsala take jawowa ba, domin yanzu babban abin da ya kashe arewacin Najeriya lallai su ne ɓarayi, musamman masu garkuwa da mutane, wanda ko da wani lokaci za a ga sun zo sun sace jama'a domin a ba su kuɗin fansa. Sannan kuma akwai ƙananan su wanda za a ga da zaran ka fita gidanka, su kuma suna nan zaune a ƙofar gida, za su faɗa gidanka su yi maka aika aika. Abin da muke fama da shi kenan kullum. To amma ka ga duk irin wannan gargaɗin da malamai suke fitowa suka yi ma ɓarayin nan cewar irin waɗannan abubuwa da suke lallai ba abubuwa ne masu kyau ba, lallai su tuba su daina tun kafin guri ya ƙure musu. Amma kwata-kwata sai ka ga waɗannan mutane suna ji, amma sai su kunnen uwar shegu. A ƙarshe mutum ya zo ya dinga aika-aika, wanda kuma har sai asirinsa ya zo ya tonu kamar yadda asirin wannan ya tonu, ya riga ya shiga hannu. Daga nan sai ka ji na cewa lallai shi ya riga ya tuba, daga yau lallai ba zai ƙara irin wannan aiki ba. Kaga tun da ya riga ya shiga hannu, dole ya faɗi irin wannan kalamai, tunda dai ya san cewar 'yan sanda fa ba za su taɓa sakinsa ba, kuma dole sai an mashi hukunci daidai da abin da ya aikata. Dalilin da yasa kenan ya faɗi irin wannan kalamai. Amma ko da lokaci ana son ka tuba ne, ba wai sai guri ya riga ya ƙure maka ba, a'a, ba wai sai jami'an 'yan sanda sun kama ka ba. Yanzu kamar Bello Turji, ko a yau ɗin nan ya ce yanzu ya riga ya tuba, ya daina harkar ta'addanci, ya ɗauko makamansa ya kawo gurin 'yan sanda ko sojoji, za ga an karɓe shi hannu biyu, sannan kuma babu wani abu da za a yi masa. To amma idan har ya kuskura yanzu har sojoji suka kamo su da kansu, suka kamo shi suka kawo shi cikin gari, to kaga dole sai an hukunta shi daidai da laifin da ake hukunta kowane mutum idan ya laifi. Amma yanzu inda zai tuba, duk irin wannan ɓannan da mutanen mu suke gani sun yi, to lallai ita gwamnati za ta yafe masa, kuma talakawa su ma ko da ba su yafe masa ba dai, ita gwamnati za ta yafe masa, kuma dole suna ji suna gani su haƙura, tunda dai ya riga ya tuba ya miƙa wuyansa. Domin ko da lokaci shi mai aikin ɓarna dama da ce ya ci gaba da yin ɓarna, lallai kwanda ce ya tuba ya fi bar wannan aikin ɓarna. Abin da haka buƙata kenan ko da wani lokaci. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Menene sunanka?
Ahmadu Muhammad.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
A Gombe nake da zama, amma ina zama a Ngurore.
Ban gane ba mana, menene ina zama Gombe kuma ina zama Ngurore?
Eh, gidanmu a Gombe yake, amma ina zama a Ngurore ne yanzu a Wuro Yanka.
Yaushe ne ka bar Gombe ka zo Ngurore a nan jihar Adamawa?
An yi sallar layya da sati ɗaya.
Ok. Menene sana'arka?
Waju nake yi.
Na?
Waju.
Me waju?
Irin a loda shanu haka ka bi kudu. Ka je.
Ok. To amma banda sunan da ka faɗa, akwai kuma sunan da aka fi sani ka da shi?
Eh, akwai, ana kirana da Ɗan Small.
Me?
Ɗan Small.
Ɗan Small.
Eh.
To yanzu menene ka aikata har jami'an 'yan sandan jihar Adamawa suka kama ka?
Eh, to abin da yake faruwa, akwai wata rana wani abokina muna zaune a hotel muna cin abinci.
Waye abokinka?
Umaru ne sunan shi, Umaru Aidego sunan shi. To muna zaune muna cin abinci, sai akwai wani abokinsa shi ma a gefensa, amma abokin nasa lokacin ni ban waye shi ba.
A ina kuke zanne kuke cin?
A Mayo Belwa. To shine sai muna hira, to shi wannan abokin namu Umaru nan bai jima da fitowa daga prison ba. Muna cin abinci, na saya wa abokin nasa ma plate ɗaya na abinci. To shine sai muna hira muna hira, sai wancan abokin nasa yake cewa ai akwai wani aiki idan za a je a yi. To shine muka ce wani aiki ne? Shine ya ce wani mai POS ne yana komawa gida ƙarfe 8, idan ya zo komawa in an bi shi an mai barazana ma haka zai iya sake boron a karɓa sai a tafi. To muka tsara, na ce to, ya ce za a samo mashin, na ce ni ban da hanyar mashin, ya ce akwai hanyar mashin. To ran da muka tsara za mu yi aiki ranar Laraba, Allah bai yi ba, da na zo ni Ngurore ban samu na koma da wuri ba. To ran da na koma kuma, ina komawa washe gari, to shine mangariba ta yi, sai shi Umaru kenan sai ya zo ya same ni ya ce mun, to ya za mu tafi aiki? Na ce za mu tafi. Muka zo muka samu Mubarak ne. Da muka zo muka samu Mubarak, sai muka kira shi wannan Ya'u, Ya'un sai ya zo shi. To da Ya'u
Kenan in na fahimce ka, ku huɗu ne kenan.
Eh, mu huɗu ne.
Sake irga sunan su don mu.
Mubarak.
Mubarak ɗin bai da wani inkiya ne?
Ana kiransa da Baro.
Baro.
Eh.
Mubarak Baro.
Eh.
Shi ɗan ina ne?
Shi ɗan Gombe ne shi ma.
To sai waye?
Sai Umaru Aidego.
Umaru Adego.
Eh.
Ok, sai wa?
To sai wannan Ya'un, amma shi ban san nickname nashi ba.
To shi Umaru da Ya'u a ina suke da zama su?
Dukansu 'yan Mayo Belwa ne.
To wani anguwa suke ma Balwa?
Eh, Umaru dai a Sabon Fegi yake, amma na Ya'u ban san wani anguwa yake ba.
To ci gaba.
Eh, to shine sai muka zo mu sai muka haɗu. Sai shi Ya'u ya zo shi da wata mashin irin kata Honda giya biyar ɗin nan. To shine sai ya ja mu lokacin, sai ya kawo mu T Junction dab gidan mai na Mantau ɗin nan inda ake ba a gaman nan ba. To muna zaune muna ganin dai yaron ya naɗe lemansa, dan ba shago yake da shi ba, irin lema ne haka ya ɗan buga ɗan kafa tebur nasa. To har Umaru ma ya je ya cire 5,000 a ciki a wurin POS nasa, ya zo ya sayi totiloli guda biyu.
Ya sayi me?
Totiloli guda biyu.
Toshiloli, me toshiloli?
Tocila, toci. To shine sai muka tafi. To da muka zo mu lokacin da yaron ya naɗe kayansa zai soma tafiya. To shine sai Ya'u ya ce shi fa bai zai iya escape da mu akan mashin ɗin nan ba. Sai shi Umaru ya ce a bani mashin ɗin. To shine sai aka bani mashin ɗin.
Wato kai ka fi iya mashin.
Yawwa, to shine ina jan mu, ina jan mu, sai na zo kusa da shi na yi full na yi dim.
Kuna bin sa kenan?
Eh, muna bin sa a baya. Na yi full na yi dim, na yi full na yi dim, sai na wuce shi. To da na wuce shi na je can gaba. Sai ya A, yana kan keke.
Lokacin shi yana kan mashin ne ko? Me sunan shi mai POS ɗin?
Abbas Abubakar.
Okay.
To shine sai muka zo mu daga lokacin da na wuto da su, sai na zo bayan local government, sai Ya'u ya ce in ajiye su a nan, in suka wuce nan iya aikin bai zai yiwu ba, dan in aka yi gaba nan mutane sun yi yawa. To shine sai na ajiye su a na ce musu ina zan je in tsaya, sai suka nuna mun suka ce in je dab da ofishin farauta in je in tsaya a wannan wurin. Idan kawai suka ga na ga sun zo da gudu sun hau, sai in fita da mu mu ta anguwan fada. Shine sai na ce to
Ku je dab, ka je ka tsaya ka jira su a ko wurin ofishin Operation Farauta.
Eh.
To me yasa za ka je dab da Operation Farauta?
Hanyar escape ɗin ta wurin take.
Okay.
Eh, hanyar da za a escape ɗin da mashin ɗin a unguwan da muke so mu shiga mu ɓace ɗin ta wurin take. To shine na zo ni wurin ina tsaye, sai na ji ana yana ihu, "Ɓarayi, ɓarayi, ɓarayi." To sai ne kuma sai na ga farauta sun fita mota ɗaya sun yi wurin da ake ihun nan. Na ji mutane suna ta yin
So su Operation Farauta kama ba su san kai ma kana cikin
Ba su sani ba. Don ina tsaye da mashin ne, akwai wani saurayi ma yana hira da yarinyarsa a gefe da mashin nashi. Yana zaune a kan mashin yana hira da yarinyarsa. To shine daga nan ne kuma da na ga sun fita farautan sun yi wurin, sai na buga mashin ɗin ni ma na tafi.
Ka gudu kenan.
Eh, sai na ɓulla ta T Junction. Da na ɓulla ta T Junction.
To yanzu ina shi Abbas?
Shi Abbas mai POS ne, shi kan an kashe shi.
Wa ya kashe shi?
Wallahi a cikin su dai ban san wanda ya caka mai wuƙa ba.
To amma lokacin da kuka je ku yi mai fashin ɗin, dame dame kuke riƙe da shi cikin makamai da ka sani?
To shi Mubarak yana riƙe da arda ne. Shi kuma Umaru wannan wanda shi ma aka kashe shi a wurin yana riƙe da irin wuƙan kunkumi ɗin nan. Wuƙa dai ba ta da tsayi. Shi ma Ya'u yana riƙe da wuƙa ne wanda ba ta da tsayi. Ni kuma ina riƙe da wuƙa ne ni ma wanda ba ta da tsayi da wani guntun sanda, irin sanda mai ɗan kauri haka guntu. Shi ɗin na maƙala shi a jikin mashin ne.
To kuɗin fa?
Eh, kuɗin kam ni yana boronsa ne suka ce. To.
To yanzu tunda har ya tabbata a fitan da kuka yi ɗin, maimakon ku yi mai fashin ɗin har ya kai ga kuka kashe shi, ina shi Umaru yanzu?
Shi Umaru a wurin shi ma an kashe shi.
Su wa suka kashe shi?
Mutane anguwa.
Da kuka kashe shi Abbas, mutane suka fusata aka hau Umaru aka kashe shi.
Eh. Eh.
To ina Mubarak?
A Mubarak ni tun ranan ban ƙara ganin sa ba dan ya tafi da wayana.
Shi ma ya ari na kare kenan.
Yawwa, tun ranan ban ƙara ganin shi ba.
To ina ɗayan ne sunan shi?
Ya'u.
Ya'u.
Ya'u shi kuma tun da na zo na bashi mashin ɗin ya tafi, ko waya ba mu ƙara yi da shi.
A ina kuka haɗu da Ya'u ka bashi mashin?
A T Junction ne.
Bayan ka gudu daga can ɗin ka sake dawo T Junction?
Hanyar da na biyo na ɓullo T Junction za ta fitar da ni. Ina ɓullowa wurin akwai wani asibiti, sai na haɗu da shi a wurin yana tsaye. Sai na ga mashin ɗin nan kawai sai na sauka nan lokacin na ji ciwo ma a ƙafana, ina tafiya ina ɗingishi.
To ya aka yi kai har ka bar gari ba a kama ka?
Eh, abun da aka yi ya sa na bar gari ba a kama ni ba, dan ranan ban kwana a cikin gari ba. Eh, da na taho na zo ni gidan inda Mubarak ɗin yake kwana na tambaya, na ce Mubarak ya dawo ne? Sai abokin kwanansa ya ce mun a'a bai dawo ba. Sai ya tambaye shi ya bani layin Mubarak ɗin mana. Sai ya ce shi bai da layin Mubarak. To ya yi ma ya miƙo mun wayan ma akan wayansa akan in kira layina. Shine sai na ce mai kawai riƙe wayan, ban karɓa ba. Sai na tafi. Sai na je ni wurin wannan matan.
Wace mata?
Wannan Fatu. To shine da na je ni wurinta sai dama kusa da gidanta ne ya yi side ɗin wannan ɗin yake Mubarak ɗin. To shine sai take cewa ai yanzun nan ta ji labari akan cewa Umaru ya da shi da Mubarak, bata ce da sunana ba. Ta ce Umaru da shi da Mubarak akan sun kashe wani, an ce musu an karɓi kuɗi, an kira ta a waya an gaya mata. To shine na ce sai ta haska ni sai ta ga jinin da na ji ciwo a ƙafan nan. Sai ta ce ya kaman hadda ni ne. Sai na ce mata wallahi. Shine sai ta yi irin ta yi haka a ranta sai ta tafi. To sai ta ce kuma shi yasa nake nan. To sai na ce mata wallahi da ban da kuɗi ne, amma idan kina da kuɗi ki bani, in Allah ya kai mu idan na tafi zan tura miki kuɗin ki. To shine dai Idan na bar gari kenan.
Ka tafi ina? Ok, kenan ka nemi kuɗi a wurinta domin ka bar gari kada a kama ka.
Yauwa, to shine sai daga wurin. To ni na ɗauka ma irin ta manta da ni ɗin nan. Ina tsaya wani kangon da ake yin gini a gefen gidanta. Can an jima sai na ga ƴarta ta kawo min 2,000.
Lokacin ƙarfe nawa?
Lokacin ƙarfe 10 zai yi.
Na dare?
Eh.
To da ka karɓi 2,000 me ka yi?
Da na karɓi 2,000 na bi ta gefen gari ne, sai na je wani mangwarori na kusa da gidan wutan nan sai na kwanta a cikin mangwarori da dare. Irin an fara kiran asalatu haka motoci sun soma fitowa, na fito bakin hanya sai na tare wani mai idon fara sai ya ɗauko ni zai zo Yola nan sai ya ajiye ni a Ngurore. Daga Ngurore kuma da ya ajiye ni sai na samu wata mota ta loda katako irin sun kwana da safe za su yi gaba. To amma ban san motar ina ta yi ba. Shine na roƙe su alfarma na ce musu ni yaron mota ne, mu ma motar mu ta bar ni tana gaban mu tana Kumo. To shine suka ɗauke ni.
Shine ka bar gari.
Eh, shine na bar gari.
To yanzu ya ka ji tun da ka gudu baka tsira ba, gashi kuma ka dawo ka faɗa hannu?
Ni ban ji daɗi ba.
To amma banda fashi da kuka yi ma shi Abbas da kuma kwatan kuɗi, mutane nawa ne ka san kun yi ma fashi a nan jihar Adamawa?
A'a, bana fashi ne, saniya ne nake sata.
To amma kai ka ce ai yau za ku je ku yi aiki ai.
Eh, wancan aikin shine na farko. Bana yin irin wannan aikin. Shine na farko a wai irin wannan aikin.
To yanzu ina kuɗaɗen Abbas ɗin da kuka ɗauka?
Ba a ɗauki kuɗin ba ai.
Ok, kenan ba a yi nasara ba.
Eh, wanda yake riƙe da boron shine aka kama shi da boron aka kashe shi. Da boron aure.